Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure.
Amma a ka'ida abin da ya kamata ya zama shine sai mijinki ya yarda, sai ku haɗu da ke da shi, ku tafi ku je ku ga likita consultant ɗinku, ku gaya masa abin da kuke so ku yi, then ya advice abin da ya kamata ku yi, za a sa ɗin a saka. Domin sai an yi undergoing wasu gwaje-gwaje ma kafin a ji ga sawar, saboda shi kansa sawar wani lokaci yana da ɗan wani matsala ga wasu matan.
Ya ina buƙatar implant ba zai yiwu in haɗa aiki na da haihuwa ba, reno ba zai yiwu ba, career na fa nake building yanzu, ya za in fara reno?
Yanzu fa likita, na shirya zan fito na ga wannan abin akan dressing mirror yarinyar nan. Ba fa ta faɗa min ta sa wannan abin ba. Yanzu saboda ta rena ni, ni ban da yancin a matsayin ki na matata. Eh, za ki sa implant, ba za ki zo ki zauna mai shawara da ke ba, kawai sai dai in ga da ban ga wannan katin ba yanzu haka zan ta rayuwa da yarinyar nan. Wannan yanzu daidai ne, likita?
Sai kai ta yi, ni ba zan ƙara baka haƙuri ba, sai baka haƙuri ake, amma sai ƙara ci a kake ba za ka haƙura ba. Sai kai ta yi duk wani abin da kake na san bai wuce kace za ka ƙara aure ba yaya. To sai me, kana da gurin ajiye mace a gida, za ka iya ɗaukara da gurin ajiye ta ka ɗauko.
Eh, zan yi. Aure ne mana. Zan yi, kina kuma da ranki zan auro matar da za ta yi min biyayya ba irin
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.